Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To, kamar dai yadda na alƙawarta muku a darasin da ya gabata, mun kawo muku bayani akan ƙarin kafin ka yi kowane irin rajista na samun tallafin kuɗi daga gwamnati ko na rancen kuɗi daga wata ma'aikata ko gwamnati, to yana da kyau ka san wannan. Wanda a cikin darasin, cikin ikon Allah, na muku bayani akan wani kamfani wanda ake kira da SMEDAN. Shi wannan kamfanin SMEDAN, kamar yadda na yi bayani a darasin da ya gabata, kamfani ne da na gwamnati wanda yake tallafawa masu sana'a da kuma masu wani kasuwancin daban. Wanda idan kai wannan rajista na SMEDAN ɗin, to kamfaninka ko kuma sana'arka kowace iri ce ta zama tana ƙarƙashin gwamnati. Wanda a ciki, idan ba ku manta ba, har na muku bayanin kan cewa ko da sana'ar da kake jarin bai fi na 1,000 ba, to za ka iya rajista na SMEDAN. Domin kuwa shi ya sa 'yan kudu za ku ga duk wani abu in ya fito suna fin mu samu. Suna idan tallafi ya fito daga suna fin 'yan arewa samu. To me yake kawo wannan? Abin da yake kawo wannan, saboda su sun yi riga da sun yi rajista da SMEDAN ko kuma wata rajista ta kamfani, wanda idan ka yi wannan rajistar, to an san da wannan sana'ar taka da kake. Saboda haka da zarar an tashi tallafa nan, ana iya buƙatar a ce ka sa certificate na CAC number na rajista ta ƙasa kenan. Idan baka da ita kuma, sai a ce ka sa SMEDAN. To ita CAC number, kamar yadda na faɗa muku, tana da wahalar yi, domin ko ana karɓa kuɗi sama da 30,000 ma ko 20,000. Amma ita SMEDAN a kyauta ne, a wayarka ake yi. To cikin ikon Allah na muku bayani, da fatan an fahimta. Kuma na ce a darasin gaba zan kawo muku yadda ake rajista na SMEDAN. Saboda haka yanzu wannan rajistar, idan kana sana'a, idan ma baka sana'a amma dai akwai abin da kake ko kuma hanyar da kake ɗan samun kuɗi, to za ka iya zuwa ka mata rajista. Idan kuma kana da ƙaramar sana'a, kamar na ce muku, kamar tallar fiyata, tallar dabino, sai da ruwa, sai da me, ko ma wace irin sana'a ce, za ka iya, yana da kyau ka mata rajista na SMEDAN ɗin, tunda ba abu ne na kuɗi ba. Kawai lokacin ka za ka ɗan samu, dududu bai wuce minti 15 ba zuwa 10 ka gama rajistar, in dai kana da network mai ƙarfi. Bayan haka kuma ita wannan rajista ta maka amfani wajen cike cike a tallafin da aka ce za a bayar. Dan na ga yawanci suna buƙatar a saka certificate na SMEDAN. To kaga idan baka sa ba, ta iya su ƙi baka, su ga wannan baka da abin naka ba shi da muhimmanci sana'ar da kake. Amma idan kai dai ko ma meye ne, kaga ka riga da ka wuce wurin. Shi yasa ake so kowane abu idan ya fito, in ka ga ba wata matsala a tattare da shi, to yana da kyau a ce ka yi man rajista, ka yi abin ka ajiye shi, wanda kowane lokaci za a iya zuwa a buƙata. Amma abin da yake damun mu arewa misali, kuma Hausawa muna, sai ka ga yawanci idan mun tashi irin wannan abin sun fito, mu ce ai ƙarya ne, ba za mu iya ɓata lokaci meye da meye ne. So kuma sai daga baya abin sai ya zo ya dame mu, bayan kuma abin ba wani wahala za ka sha ba, kuɗi za ka kashe ba. Dama abin da muke tsoro kashe kuɗin. To kuma ta yaya dole sai an kar kuɗi ake samun kuɗi. So kuma nan ba ma buƙata. To kada dai in cika ku da surutu, yanzu za mu je mu yi yanda mu nuna muku yanda ake rajista na SMEDAN. Saboda haka idan kana da kamfani, kana da ko kana da wata sana'ar ko mene, za ka iya zuwa kama. Da haka yanzu za mu fito daga cikin nan, sai mu shiga browser mu. Sai mu je browser, za ka je browser da kake amfani da ita. Yawwa, idan ka zo browser da kake amfani da ita, sai ka shiga wajen rubutu kamar haka. Nan gurbin nan inda aka rubuta wajen rubutu, sai ka rubuta SMEDAN register. Sorry, wannan number ce na copy ɗinta. Misali haka, www.smedanregister.ng. Haka shine address ɗin. Saboda haka zan ajiye muku shi a comment da kuma description insha Allah. To da zarar ka rubuta, sai ka jira haka. So bai buɗe ba. To smedanregister.ng. To yawwa, yanzu gashi ya buɗe. smedanregister.ng. To bayan ya buɗe, to ga bayan nasu, suka ce "Register your business with SMEDAN, enjoy government supported." To kun ga abin da suke nufi a nan, ka yi rijistar sana'arka kowace iri ce daga SMEDAN domin ka haɗe, domin gwamnati ta haɗe da kai ko kuma ka haɗe da gwamnati. Abin da suke nufi kenan. Kuma gwamnati ta san da kai, kamar yadda na faɗa kenan a bayani. Sai na biyu, sai wannan rubutun kuma suka ce "SMEDAN gives you access to government and private sector benefit to help you Grow your small or medium scale business faster. Wai idan ka yi rajista da su, SMEDAN zai baka damar da gwamnati in ta tahi domin agazawa waɗanda suke da sana'a da kuma masu ƙananan sana'o'i, domin a cimma musu wannan sana'ar tasu, a faɗaɗa musu kuma taimaka musu cikin gaggawa idan ka yi rajista da SMEDAN. Kun ga abin da na faɗa muku a baya kenan. Saboda haka yanzu sai wurin cikewa. Nan gashi aka ce business name, enter business name here, ka sa sunan sana'ar taka a nan. Idan kana sana'ar misali sai da ruwa ne, sai ka sa misali sayar da ruwa ko soft drink in irin wannan kake yi. In ko ma wace sana'a ce dai a nan za ka rubuta ta. In kuma wani kamfanin ka za ka yi wa rajista ko wani shagon ka, misali kana irin shagon harkar caji, ture-ture, za ka iya sawa misali sunanka Ahmad, sai ka sa Ahmad Communication Center da sauransu dai. To ni yanzu ina so zan yi wa channel ɗina ne, saboda yawwa Hikima TV nake so zan yi wa rajista, to sai in sa Hikima TV. Yawwa, sannan nan wurin number waya, phone number, gashi nan sai in rubuta number wayata. Already dama ina da number waya. Sannan kuma sai nan email address. Nan email address zan sa email address ɗina ne. Saboda haka wannan shine email address ɗina, Gmail kenan. Saboda haka a nan za ka sa Gmail ɗinka, ka tabbatar ka saka shi daidai. Sannan sai password nan kenan. Nan sai in sa password ɗina. Yawwa, nan na sa password ɗina, nan ma na sake maimaita password ɗina. Amma password ba dole ya password ɗin email ɗin ba, kowane irin password za ka haɗa wanda dai za ka zo ka yi login. Bayan haka sai ka yi ƙasa, sai ka shigo nan get started, sai ka danna kamar haka. To da ka danna za ta fara searching, za ta fara searching, sannan sai ta ma haka, sai ka iya yin saving ɗinsa. To in ta taho da kai step 2, gashi nan step 2, in kun lura step guda huɗu ne. To gashi nan idan kun duba gashi business name dai already yana kai. Sai kuma date the business started, lokacin da ka fara kasuwancin naka. So sai ka shigo nan sai ka zaɓi lokacin da ka fara wannan sana'ar taka, sai ka zaɓa. To bari mu ga, yawwa, 2015, da rana da komai dai sai ka rubuta. Gashi nan na zaɓa. Yawwa, sannan sai ka yi ƙasa, aka ce nan wurin business address, address ɗin naka da kake business ɗin kenan. So address ɗin da nake business, bari in sa kamar unguwar da kake kenan, in a nan kake business ɗin naka. Sorry. Yawwa, nan shine inda nake business ɗin nawa. Sannan kuma sai state, sai ka shigo sai ka zaɓi state ɗinka, state ɗin da kake. Ni ina nan Jigawa, sai ka zaɓi Jigawa. Sai ka zaɓi Jigawa. Bayan nan sai kuma local government area, area ka kenan, garinku. To duk inda ka zaɓa za su baka local government. Mu ga local government mu Haɗeja. Yawwa, sai kuma nan business premise, sai ka shiga nan inda kake kasuwancin naka. Shin home ne, ai farm ce, gona ce, ko home ne, ko gida ne, ko mall ne, ko kasuwa ce, ko babu location ɗin, ko online kake yin ta, ko kuma owning ne naka ne, ko rentan wajen ka yi. To duk dai wanda kake yi sai ka yi. To ni abin na online ne gaskiya, don haka sai in sa online. Kai kuma za ka zaɓi duk wanda yake a wurin sai ka zaɓa. Yawwa, sannan sai website, website ɗinka, to sai ka saka shi. Da aka gashi a nan idan kana da akwai, amma idan ba ka za ka iya tsallake, ba dole sai ka sa ba. Yawwa, sai business type, type na business ɗin naka. Nan gashi nan limited liability, amma nan gaskiya others za ka sa, saboda wai haɗaka ne ko kuma waɗanda wani sole ga nan dai. To kawai sai ka zaɓi other, amma sai ka duba idan haɗaka da wani ne kai to. Yawwa, so sai nan aka ce main product or service, abin da kake samarwa a harkar kasuwancin naka a wannan wurin kenan. Saboda haka sai ka rubuta abin da kake, misali sai ka rubuta kamar I provide ko kuma kawai za ka abin dai da kake da shi za ka sa. Ni bari in sa musu kamar wannan buy and sell.
Buys materials. Misali, abin da nake, ina siyan kayayyaki, ina saya da sayarwa na kayayyakin wayoyi. To kai kuma abin da kake yi sana'a taka shi za ka sa musu a nan. Ko me ma za ka iya sa abin ne da kake sana'a. Kuma in ka tsallake wajen ma baka saba ba matsala. Amma dai yana da kyau ka rubuta ko ma wani abu ne ko ba shi ba ne. Sannan kuma nan sai aka ce, "Are you registered with the CAC?" Shin ka register da CAC? Sai ka shiga. Idan kana register da CAC ka sa, idan baka sai ka zaɓi no. Gashi nan mun zaɓi no. Sannan nan sai aka ce, "Select the type of your business assist." Agajin da ko abin da kake wannan ɗinsa 1 million. Sannan sai aka ce, "Category of business of employment." Ma'aikata haka da kake da su, in baka da su sai ka sa zero. In kana da waɗannan, to misali zan sa less than five, ina da mutane biyar. To sannan sai ka danna next. Ka tabbata ka cike komai daidai kamar yadda muke yi hakan nan. To yawwa, yanzu shikenan. Sai kuma step 3. To sai aka ce full name. Nan wurin idan ka bar shi da wannan tick ɗin, to zai zo ne ma da wancan sunan naka wanda ka sa kenan na business name. Saboda haka sai ka cire nan wurin. Idan ka cire, sai ka taɓa wurin, sai ka goge, sai ka sa sunanka, full name ɗinka kenan, sunanka. Saboda ba zai iya ce sunanka shine sunan sana'arka ba, dole akwai ɗan ƙari a jiki. Ni haka shine sunana. Yawwa. Sannan sai position, matsayinka a wurin sana'ar, sai ka sa manager, ko kuma in wani matsayin ne, in member ne sai ka sa member. Sannan sai abu na gaba shine gender, wato jinsinka, mace ne ko namiji. In mace ce ki zaɓi male, in namiji ne ka zaɓi, in mace ce ki zaɓi female, in namiji ne ka sa female. A in namiji ne ka sa male, in mace ce ka sa female, ki sa female. Sai business address, ai home address, unguwarku kenan, sai ka cire tick. In ka bar shi da nan zai yi replacing da wancan. Saboda haka sai ka cire, sai ka sa unguwarku, saboda za ta iyo wajen da kake kasuwancinka daban, kuma address ɗinka ma daban. Yawwa. Sannan sai ƙasa nan wurin phone number, dama sai ka bar ta a haka, ka yi tick ɗin, ga nan sun sama ita. Email address ma gashi nan. Yawwa. Sannan sai ka sa BVN number ka. Yawwa, ga nan na sa BVN number na. Bayan ka sa BVN number, nan wurin dama already yana da wannan tick ɗin, idan babu sai ka yi. Sannan sai ka zo ƙasa sai ka danna next kamar haka. Kenan sai mu jira shi ɗan kaɗan. Yawwa, to yanzu mun zo step 4, sai mu yi ƙasa. To sai mu duba business industry, a ƙarƙashin kasuwa abu sana'ar da kake yi, ma'aikatar da kake sana'a. Sorry. Business industry, to sai ka shiga nan, sai ka zaɓa in trading ne, harkar trading kenan, in manufacturing ne, in general services ne, in specialist service ne, in agriculture ne, in abin ya danganci kasuwanci, duk abin da sai ka shiga. Idan baka san abin da naka sana'ar taka ta ƙunsa ba, sai ka shiga misali daga na farko. Idan ka shiga, to daga nan za su baka zaɓin sana'o'in. Misali gashi nan agriculture, aluminium, metal, iron, chemical, computer access da sauransu. To nan babu wanda nake yi, sai in sake komawa, sai in duba general services, sai na shigo nan wurin, sai na sake duba wanne ne wanda ya daidai da sana'ar da nake yi ko business ɗin da nake yi. Kun ga duk nan babu shi ma ko? To sai in sake komawa nan, sai in kuma in shiga wannan, sai in sake dawowa wannan na biyun, sai in zaɓa wani abu ne ya dace da nawa. Yawwa, to ni yanzu ga wannan information technology, website design, coding app da sauransu. To sai na yi tick na wannan. Saboda haka idan ka shigo nan sai ka zaɓi ma'aikatar sana'ar taka ƙarƙashin ma'aikatar da take. In sayar da sayarwa ne, komai ne da akwai a ciki, to za ka iya shiga ka zaɓa. Yawwa, nan kuma sai ka yi description, business description, ka yi bayani akan sana'arka, akan sana'ar taka da kake yi. Idan ka ga dama za ka iya tsallake shi, amma yana da ɗan kyau ka rubuta misali bayani akan sana'ar taka: ina saye da sayarwa, ina kaza da kaza, misali. Misali haka. Tunda na zaɓi wannan ne, bari mu sa misali haka.
I create a website and misali kawai ma zan rubuta haka dai, sai hankali turanci. To kawai ko ba kai bayani a nan ba, ba matsala, kuma ko da Hausa aka iya rubutawa. To sai ka danna submit. Yanzu sai mu jira. Yawwa, gashi nan kun ga suka ce "Registration successful. You have successful registration Hikima TV with SMEDAN and now have access to the numerous benefits this platform provides. Details introduction. You have sent your email address on how access the SMEDAN benefit portal." To yanzu na kammala rajista, suna taya ni murna na kammala rajistar da na yi. Da haka yanzu sun tura mani da dukkanin bayanin da dukkanin sun tura mani da certificate na shaidar wannan sana'ar da na cike a cikin email ɗina. Saboda haka na je email ɗina domin na duba. To dama na faɗa muku, idan kun yi rajista za su tura muku ne ta cikin email address ɗinku, wato Gmail ɗin da kuka saka. Saboda haka sai ku je sai ku shiga, da kun shiga za su ba ku dama ku yi downloading ɗinsa, wanda daga bisani sai ku iya zuwa cafe a muku printing ɗinsa, ku ajiye certificate ɗinku normal. Da haka yanzu za mu fito mu je mu duba cikin email ɗinmu mu ga shi wannan abin da suka tura mana, certificate ɗin kenan na sana'a. Da haka sai mu shiga email ɗin namu. Misali in mun shiga sai mu duba email ɗin namu. Yawwa, wannan shine ma akai email ɗin. So amma ban ga saƙo daga SMEDAN ba, da haka zan yi refresh. Yawwa, to kun ga gashi nan ƙarfe 6 daidai gashi nan. Sai mu danna. Da zarar mun danna, gashi nan suka ce "Thank you for registration your business." Nan suka ce "Dear Hikima TV, your SMEDAN number is", wannan ita ce number ta shaidar registration number na SMEDAN ɗina kenan. Suka ce "Your SMEDAN certificate is available for downloading in the link below." In yi downloading na certificate ina, ga sun bani damar na yi downloading a nan wurin. Saboda haka nan inda aka rubuta SMEDAN certificate sai in danna kansa. Da zarar na danna, to zai min downloading akan wayata. Da haka yanzu, yawwa, gashi har yayi downloading. Idan kun duba gashi nan, Hikima TV PDF downloading in Chrome, ya mun Chrome kenan. Sai misali ya ɓace, amma gashi a daga sama nan idan mun janyo nan gashi nan, sai mu danna open ɗinsa kamar haka. To yanzu bari ku ga, idan buɗe za ku ga certificate ɗin ya fito lafiya ƙalau. Da haka za ka iya screenshot ɗinsa, ko kuma tunda ka yi download ɗinsa ma shi kenan. Yawwa, yanzu kun ga gashi nan certificate ɗina, gashi nan, certificate of registration. This is to certifying that Hikima TV has registered with small and media business kaza da kaza. Yawwa, to kun ga wannan shine certificate ɗina. Na samu damar da na wannan ɗin certificate, kun gan shi ƙalau. Dama na faɗa muku za ku yi register, za su ba ku certificate. In kun lura har da signing gashi nan. Gashi nan certificate ɗina har da signing da komai, lafiya ƙalau gashi nan. To wannan kuma certificate da kuke gani, za ku iya zuwa cafe sai ku ba da kuɗi wanda bai wuce 100 ba ko 200, sai a muku printing ɗinsa. Bayan an yi printing sai kuma a muku lamination ɗinsa idan kuna so. Sai a muku lamination ɗinsa, ku iya zuwa ku ajiye shi a ko ina. Za ku iya zuwa ku ɗaga kuna da rijista na wannan kasuwancin naku da suke yi, kasuwancin da kake yi ko kuke yi. Sannan kuma shi wannan certificate wajen cike abubuwa na online, akwai abubuwa da dama da suke buƙata, wanda da suke buƙatar ka zo ka sa certificate ɗinka na, kamar yadda aka ce ka sa certificate na ka sa CAC, to za ka iya zuwa ka sa wannan. Wannan number da kuke ganin ta, SMEDAN number, to ita ce number ka, kowa da tasa. Da haka wannan in aka zo aka ce ma ka sa, to wannan za ka sa. Misali an ce ka sa certificate ɗinka na SMEDAN, in sun ba da dama ka sa, za ka iya sa wannan. Bayan haka kuma, bayan ka sa wannan ɗin, ita wannan number, to in an ce kuma ka upload ɗinsa, ka ga za ka iya ɗaukan sa hoto shi ma ka ɗora. To wannan dai yana da muhimmanci. Saboda haka da fatan kun fahimci wannan darasi yanda muka yi shi. Da haka Wannan shine yadda ake rijista na SMEDAN. Shi yasa na fara muku shi tun daga farko farko, saboda shine abin da ya kamata a ce kafin ka fara ma cike cike na harkar tallafi ka fara cike wannan, saboda shine yake da muhimmanci. Sakamakon CAC number za ta mana wahala, amma SMEDAN zai mana wahala, zai mana sauƙi. Kuma kamar yadda na faɗa muku, tallafin da za a bayar na wannan na federal government dubu wasu 30,000, wasu 50,000, suna iya buƙatar a sa certificate na SMEDAN. Kun ga idan baka yi shi ba, sai lokaci yayi ka zo ka cike ka ga baka da na SMEDAN, abin kana gani sai dai gagara. Shi sa muku wannan darasin. To saboda haka ƙarshen wannan darasin kenan. Da fatan za ku tuttura shi, ku yi sharing ɗinsa zuwa abokanku waɗanda ba su sani ba, domin su ma su je su yi nasu. Mun gode.